A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mai magana kamar yadda kuka sani, Lawan Ahmad, wanda aka fi sani da Umar Hashim a masana'antar shirya fina-finai kamar yadda aka sani. Sannan mamallakin kamfanin Bakori Entertainment da Bakori TV, sannan mamallakin shirin fim ɗin Izzar So. Kamar yadda aka sani, mun yi Izzar So na farko, mun yi Izzar So Sabon Salo, mun yi Izzar So, muna kan kuma yin Izzar So Takun Farko, wanda muna kan a season 3 muka tsaya insha Allahu, sannan muna ɗaukar season 4. Sannan kamar yadda aka sani, kafin azumi na yi sanarwa cewa za mu tafi hutun wata 2 insha Allahu, domin ba za mu samu halin yin ɗaukar Izzar So Takun Farko season 4 a cikin watan Ramadan ba. Za mu tsaya mu yi ibada kuma mai da hankali akan addu'o'i, shi sa mu ɗauka ba. Dalilin da ya sa muka tafi hutun wata 2 kenan insha Allahu. Kuma yanzu mun ci wata 1 da 'yan kwanaki a cikin hutun da muka ɗauka, za mu shiga cikin wata na biyu. Kuma a yanzu haka insha Allahu muna kan ɗaukar ci gaban shirin Izzar So Takun Farko season 4, wanda akan shi ne za mu dawo hutu insha Allahu nan da wata 1 in Allah ya kai mu lafiya. Abin da yasa nake muku wannan dogon jawabin, saboda mutane suna ta kira na, wasu suna faɗin cewa an ce an tafi hutu za a dawo bayan sallah kuma ba a dawo ba. To dama na san cewa wasu za su iya ganin sanarwar da na yi, wasu kuma ba su iya gani ba. To dama hutun da muka tafi na wata 2 ne cal, sakamakon da muna tafiyan hutun sati 1 ko sati 2 ko sati 3. To wannan hutun babba ne saboda don mu ƙara ƙayata muku shirin, mu ƙara inganta muku shi, kuma sannan duk wasu abubuwa da kuke tunanin za mu sako muku a cikin fim ɗin ba su muku, shi sa muka tafi har tsawon wata 2 insha Allah. Kuma yanzu kamar yadda na faɗa, mun ci tsawon wata 1, za kuma mu ɗora a ci gaba da aikin insha Allah. Sannan a wannan kenan. Sai wasu sukan kuma ina son yi magana akan yawan ƙorafi da mutane suke yi, suna cewa su ba a bayyana musu ɗan gidan Matawalle ba, in ba a bayyana musu ɗan gidan mai girma Matawalle ba za su daina kallon Izzar So da sauransu. Abin da nake so in jawo hankalin mutane a nan shine, da Allah zan ɗan ba da misali akan fina-finai na India series ko kuma fina-finai na 'yan Telugu series ko kuma fina-finai na American series. Duk fina-finan da kuke kallo a faɗin waɗannan fina-finan da nake kalla, babu wata kafa da za ku iya yi musu magana ku ce musu don me yasa ba za a yi kaza ba. Kuma su ma a can ba a musu irin waɗannan tambayoyin ko kuma a musu wannan kutsen ko kuma wannan tsiye ɗin, sai dai masu kallon su su jira su ga abin da za su kawo musu. To ni abin da nake kallo shine, idan dai har muna son ci gaban kanmu ko muna son ci gaban wasu, to ba daidai ba ne ba mutane su ringa takurewa, su ringa cewa dan me yasa bai abu kaza ba, ko kuma ya kamata a yi abu kaza a fim ɗin nan, in ba haka ba za mu daina kallo. Wannan ba dalili ba ne ba, tunda in ba mu manta ba, duk lokacin da aka fara wannan fim ɗin kowa ganin shi an fara kuma ya ji yana so ya bibiya, kuma ya bibiya ya kalla. So saboda haka ni sai nake ganin kamar ba kwa ƙara mana ƙwarin gwiwa idan kuka ringa cewa in dai ba a yi kaza ba za mu daina kallo, ai mu mun gaji da wannan fim ɗin, ai mu mun kaza, mun kaza, mun kaza. Problem ɗin abin da yake faruwa shine, da yawa yawan za ku ga abubuwa a arewacin Najeriya in sun fara sai su faɗi, in an fara sai su faɗi. Idan a kudancin Najeriya ne, babu wanda zai kalla ya rinka ce mana cewa ai in ba a yi kaza ba zai daina kallo. Su ƙwarin gwiwa ma makallata suke ƙarawa producers da daraktoci da jaruman da duk wani mai harkar entertainment. In dai a kudu ne, to sai dai a ƙara masa ƙwarin gwiwa, ba a ringa kushe shi ba, ba kuma a ringa cewa ba za a kalli abinsa ba. Wannan kenan. Saboda haka ina jawo hankalin makallata a cewa da su ringa yin haƙuri da abin da kowane fim ya kawo musu. Duk abin da aka kawo musu, ana kawo musu ne domin a nishaɗantar da su, domin a musu abin da za su nishaɗantu domin su ji daɗi. Saboda mu sana'a muke yi. Duk lokacin da aka ce yau mun yi sana'a ko mun yi fina-finai mun ɗora, aka ce ba za a kalla ba, to kamar mun yi asara ne. Amma idan muka ɗora kuma aka kalla, to shine cin riban mu, shine zai ƙara mana ƙwarin gwiwar mu ma da za mu ƙara ɗauko wani fina-finan kuma mu zo mu wannan mu ɗora muku akai domin ku ci gaba da kallo insha Allah. So saboda haka In Allah ya yarda za mu dawo nan da wata ɗaya insha Allahu. Kuma yanzu haka muna kan ɗaukar Izzar So Takun Farko season 4. In Allah ya yarda muna kan ɗaukar shi, kuma nan da wata ɗaya in Allah ya yarda za mu dawo ɗora muku shi duk ranar Lahadin duniya a tashar mu ta Bakori TV da ƙarfe 8 in Allah ya yarda. Wannan kenan. Sai a ƙarshe ina so in yi amfani da wannan dama in yi godiya ga al'ummar mu wanda suke kallon wannan fina-finan namu, kama daga Najeriya, Niger, Togo, Ghana, Cote d'Ivoire, Saudiya da duk wata ƙasa da ake kallon wannan fim ɗin namu mai suna Izzar So Takun Farko. Muna yi muku godiya da bibiyan mu da kuke yi da kuma fatan alkhairi da kuke yi mana. Ubangiji Allah ya saka muku da alkhairi, Allah ya saka muku da alkhairi, kuma Allah ya bar mu da ku, domin duk abin da muke yi dan ku muke yi. Yawwa, daga ƙarshe ina so in ƙara tabbatar muku da cewa in Allah ya yarda nan da wata ɗaya kenan, in kuka lissafa sati 4 nan gaba, in Allah ya yarda za mu ci gaba da kawo muku shirin Izzar So Takun Farko season 4 in Allah ya yarda. Sannan da Allah ga wata tambaya zan yi muku a ƙarshe, mu haɗa comment section. Me kuke gani zai faru idan Hajiya Sara ta ji cewa Umar Hashim ya zama ɗan gidan Matawalle? Na farko kenan. Tambaya ta biyu, ina jiran amsa ku a comment section. Me kuke ganin wace irin murna Hajara za ta yi idan aka tabbatar da cewa Umar Hashim shine ɗan gidan mai girma Matawalle? Tambaya ta biyu kenan. Wace irin murna Karima za ta yi idan aka tabbatar da cewa Umar Hashim ɗan gidan Matawalle ne? Sannan wane irin tsoro ko kuma wane irin firgici Jibrin zai yi idan ya ji an ce Umar Hashim ɗan gidan Matawalle ne? Sannan ƙarshen ƙurewa ƙurin ƙus, Hajiya Nafisa yau idan ta ji an ce Umar Hashim shine ɗan gidan mai girma Matawalle, ƙurin ƙus, yaya kuke jin Hajiya Nafisa za ta ji idan aka ce yau Umar Hashim shine halattaccen ɗan gidan mai girma Matawalle? Da Allah ina jiran wannan amsoshin naku a comment section. Na gode.